Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 67. Wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Algaita Media domin nishaɗin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kwanaki sun shura, Ma'azzam duk ya rame, damuwoyi sun mishi yawa, ga tunanin Maryam ga na ciwo. Jajiberin da za a yi masa aikin kuwa idanunsa sun bushe ƙamas sai zafi suke yi mishi. Yana kwance a kan gadon shi, Khalil a gefen shi. Zuciyarsa tana bashi shawarar lallai ya kyautu ya sanar da Maryam halin da yake ciki, musamman da yake jin yanayin tamkar ba zai tashi ba. Yana tunanin mutuwa zai yi, ina zai kai Khalil, yaya zai yi da shi idan ya mutu. Amma yana da kyau ya bar mata wasiya. Zaune ya tashi sannan ya sa hannu ya kunna fitilar gefen gadon shi, ya ja durowar gefen gadon ya ciro wallet ɗin shi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Zaune ya tashi ya sa hannu ya kunna fitilar gefen gadon shi, ya ja durowar gefen gadon ya ciro wallet ɗin shi. Ya buɗe ya ciro wani sim ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyin shi ya saka sim ɗin a ciki. Saƙonni suka yi ta jerin gwanon shigowa, mafi rinjaye na Maryam ne, kusan guda 10 ya karanta duk dai ma'anarsu ɗaya ce. Nuna tashin hankalinta da take na rashin ji daga gare shi, sai amincewa da ta yi ya zo su koma aurensu. A fili ya ce, lokaci ya ƙure mana Maryam, ba na tsammanin za mu sake yin ido huɗu ma. Ya ajiye wayar ya ɗauko wata nan ya soma rubuta mata saƙo kamar haka. Maryam, ban sani ba ko lokacin da za ki ga saƙon nan ta Allah ta kasance a kaina, ko kuma idan ina raye ba ni cikin hankalina. Na so a ce ki yi min takaba Maryam, Allah amma Allah bai ƙaddara hakan ba. Duk da haka, na gode da soyayya. Ga Khalil nan gudan jini na, ki bashi labari na in yayi hankali, kuma ki faɗa masa ya nemi dangin mahaifiyata domin na so in neme su, amma Allah bai yarda ba. Ina tsammanin addu'ar ku ke da ɗana domin ku kaɗai na mallaka. Fatan za ki yafe min laifukan da na yi miki. Ni dama ba ki yi min laifin komai ba. Hawaye suna zuba daga idanun shi ya sake duba message ɗin sosai sannan ya tura mata. Ya kashe wayar ya koma ya kwanta ya lumshe ido. Yana mai addu'ar samun rahama a cikin kabarin shi. Yana idar da sallar asubahi ya ɗauki wani littafi ya yi ta rubuce-rubuce masu kama da wasiya. Ƙarfe 7 na safe aka shiga da shi tiyata. Mummunan mafarkin da Maryam ta yi a cikin baccinta shi ne ya farkar da ita, ta yi zufa sharkaf, ta zauna jigum tana mai da numfashi. Ma'azzam ne ke cin gudu a cikin mafarkin, ya doshi maƙabarta. Ita da Khalil suna ta bin shi da gudu, amma sun kasa cin mishi. Kiran sallah ta jiyo don haka ta kalli agogo ƙarfe 4 na asuba. Awwala ta yo ta zo ta tada sallah ta dinga yin nafila. Sannan ta yi sallar asuba lokacin masallaci ma sun idar da sallah. Addu'a ta yi, Allah ya sata ta da alkhairin da ke tare da mafarkin. Ya kuma tsare mata Khalil da baban shi a duk inda suke a yanzu. Ta soma azkar aka kawo ta.
Ta miƙe don ta jona wayarta a caji. Kamar kada ta buɗe saƙon da ta gani a saman wayarta, sai kuma ta ga kamar lambar masoyinta mijinta ne. Cikin rawar jiki ta buɗe ta fara karantawa, kuka wiwi Maryam take yi a lokacin da take karanta saƙon. A firgice ta fita ta nufi ɗakin Amma, ta faɗa tana faɗin, "Amma, na shiga uku na." Amma da ke zaune kan sallaya tana jan carbi ta tashi a firgice tana faɗin, "Lafiya?" Maryam ta kasa magana sai cewa take yi, "Mu'azzam." Amma ta ce, "Me ya same shi?" Maryam ta ce, "Mutuwa zai yi, yanzu ya turo min saƙo." Maryam bata san cewa kuka take sosai ba sai da ta ga dukkan 'yan gidan sun shigo ɗakin Amma a firgice. Mahmud, Jabir, Yaya Faruk, kowa tambaya yake yi, lafiya. Jabiru ta miƙa wayarta tana faɗin, "Duba saƙon ka gani. Mu'azzam zai mutu, ƙila ma yanzu ya riga ya mutu." Sun tattara hankalinsu ga Jabiru wanda ya soma karanta saƙon cikin zaƙuwa. Mahaifinsu wanda ke tsaye shi ma shigowarsu kenan daga masallaci yana sauraron su. Jikin kowa ya yi sanyi. Maryam kuma kuka take cikin tashin hankali. Amma ta ce, "Ki yi haƙuri mana, a san abin yi. Ni yanzu damuwar ma ba a san ina yake ba kuma me ke damun shi." Cikin kuka Maryam ta ce, "Yana Egypt. Amma abin da na yi ta ɓoye muku yau dole in faɗa muku." Cikin kuka ta ce, "Mu'azzam fa dama ba shi da lafiya. To ƙila ciwon ne ya tafi kuma abin ya tsananta shi ne ya tafi Egypt ɗin. Ni dai zan tafi ko Allah zai sa mu gana." Mahaifinsu ya ce, "To kin san wajen da yake ne?" Maryam ta ce, "Asibitin da muke zuwa ne." Jabir ya ce, "Ya kamata ki je." Jabiru ya ce, "Ya kamata ki je ke da Yaya Jamilu." Amma ta ce, "To duk da kuke wannan zancen da akwai kuɗin tafiya?" Maryam ta ce, "Ina da kuɗi a akawunt ɗina, akwai ma waɗanda ya turo min masu yawa, ko taɓa su ban taɓa yi ba." Baba ya ce, "To abin da za a yi tafiyar ku fara kiran Jamilu ɗin, mu ji ta bakinsa." Take Faruk ya kira shi ya sanar da shi cewa ya zo yanzu. Hankali tashe Jamilu ya shigo, sannan ya ƙara tsorata da ya ga kowa a tsaye a ƙofar Amma. Ga shekar kukan Maryam. Waye ba lafiya? Abin da ya soma tambaya kenan. Mahmud ya ce Mu'azzam ne. Nan suka sanar da shi komai tare da bashi ɗan gajeren saƙon Mu'azzam ya karanta. Shi ma ya shiga damuwa don jin Mu'azzam suke yi tamkar ɗaya daga cikin 'ya'yan mahaifinsu. Ya ce, "To kin san dai sai an yi bizar tafiya ba za ta yiwu ba yau. Dole sai an ɗauki kwanaki." Maryam ta ce, "Mu je Abuja mu yi komai ta can sai mu tashi." Jamilu ya ce, "To ku tafi da Jabiru, in komai ya kammala na tafiya sai ki kira ni in taho mu tafi." Kowa ya amince da hakan, nan take suka soma shiri. Ta kira Hajara don ta sa su gyara musu sashenta. Sai ta ce, "Yallaɓai ya rufe ko ina ai." Maryam ta ce, "Ta duba ɗakin Khalil, cikin durowarsa akwai maƙullin boys quarter. A buɗe a gyara musu." Kwana 3 suka ɗauka na zirga-zirga komai ya kammala suka kira Yaya Jamilu suka faɗa mishi cewa ya taso sun kammala komai har da Jabiru za su tafi. Don Maryam tana jin daɗin yadda yake fahimtar ta. Da asubahi suka ɗauki hanyar filin jirgi inda suka nufi ƙasar ta Egypt. A can ƙasar Egypt kuwa hankulan likitoci ya yi matuƙar tashi saboda ganin har yau kwana da yini da kammala aikin Mu'azzam amma shiru bai farfaɗo ba. Shi ne mutum na farko da suka yi masa irin wannan aikin a faɗin asibitin, amma sai da suka haɗa da wasu manyan likitoci daga wasu manyan asibitocin. Da farko suna ta murna saboda sun yi aiki cikin nasara kuma suna tsammanin ba za su samu wata matsala ba, amma rashin farfaɗowar mara lafiyan ya sa jikunansu ya yi sanyi. A ƙiyasinsu allurar za ta sake shi ne bayan awanni 24. Likitan mai alhakin kula da shi ya shiga ɗakin cikin yanayin damuwa da addu'a.
Har yanzu dai babu wani ci gaba, sai dai yakan ji sanyi ne kaɗai idan ya kalli na'urorin da suke nuna cewa yana raye. Ya fito ya nufi ofis ɗin shi, daidai lokacin ne su Maryam suka karyo hanyar da za ta sada su da ofishin nashi. Ya san Maryam, don haka ya ji daɗin zuwansu, ta tambayi mijinta, ya ce bari ya kai su daga wajen shi ma yake yanzu. Jamilu ya tambayi likitan abin da ke damun Mu'azzam da har aka yi masa aiki. Likitan ya yi musu bayanin komai, kan Maryam na ƙasa tamkar Jamilu ba zai kama ba. Har yake tambayar likitan da cewa to ya aka yi suka haihu idan har ba zai iya kwanciya da mace ba? Likita ya ce kafin matsalar ta yi tsawo yana iya kwanciya da matarsa duk bayan watanni 6 ko 7. Lokacin ne suka samu cikin yaron, amma daga baya sai lamarin ya canja, ya zama samsam baya iya kusantar ta. Jamilu ya shiru cikin tausayinsu, Jabiru kuma kasa cewa komai yayi, don ma ya san ruwa baya tsami banza. Suna tsaye a wajen da aka tanada don leƙa marasa lafiya da ke cikin matsanancin hali. Ga shi nan a kwance tamkar gawa, idanun Maryam har yaji suke yi tsabar zubar da hawaye. Ta kalli likitan wanda yake yi wa Jamilu bayanin nasarorin da suka samu a aikin da kuma yadda ciwon yake. Ta ce, "Likita, zan iya zuwa wajen shi?" Yaya Jamilu ya ce, "Dubi halin da yake ciki mana, ko kin je babu wani abu da za ki iya yi mishi." Likitan ya ce za ta iya zuwa, bari a kawo mata rigar da ya kamata ta sa domin shiga. Tana duƙe a kan shi ta kamo hannun shi ta haɗa tafinsu waje ɗaya, tana karanta addu'ar da malamai suka faɗa mata na cewa in ka yi wa mara lafiya ziyara ita ce ya kamata ka karanta masa. Ta saki hannun sannan ta shafa gashin shi, likitan ya matso kusa da ita ya ce, "Ɗan matsa kusa da kunnen shi ki kira sunan shi a hankali." Maryam ta matsa saitin kunnen shi tana faɗin, "My lovely, don Allah ka tashi, ga Maryam ɗinka." Ta maimaita kusan sau uku. Likita ya ce, "Zo mu je, kar ki damu, insha Allahu zai tashi." Da kuka sosai Maryam ta fito daga cikin ɗakin kan wasu kujerun da aka tanada don zaman masu ziyara ta zauna. Yaya Jamilu da Jabiru suna ta lallashinta. Da ƙyar ta yarda ta koma masaukinsu wanda ba shi da nisa da asibitin. Duk da likitan ya kawo mata Khalil, sannan sai kusan 12 na dare ta yarda ta tafi. Washegari tana idar da sallah ta soma shirin fita zuwa asibitin, ba ta bi ta kansu Jamilu ba, don ɗaki ɗaya suka kama. Sannan Khalil wajen Jabiru ya kwana. Tana tsaye tana hango shi, zuciyarta tuni ta karye, kuka sosai take yi. Sai 7 sannan likitan ya shigo ya lallashe ta da cewa yau kwanan shi 3 kuma suna sa ran ba zai wuce yau ba. Suna sa ran tashinsa misalin ƙarfe 5 na yamma. Maryam ta ce, "Kun ce kuma allurar da kuka yi mishi ba ta wuce awa 24." Ya ce, "Eh, haka ne, amma ko ta wuce ba za ta wuce awa 72 ba, in zai rayu zai rayu, in ma ba zai rayu ba duk da ba zai wuce hakan ba. Don haka a je a yi ta addu'a, ba ya buƙatar kuka. Sannan in lokaci ya yi muna fatan ki zama cikin waɗanda za su kasance a wajen." Addu'a dai a wajen Maryam har ta rasa wacce ma ya dace ta yi. Zaune ƙarƙashin wata bishiya mai yalwar ganye mahaifiyar Mu'azzam ce, shi kuma yana kwance ya ɗora kansa a cinyarta tana shafa cikin kansa, yana ba ta labarin Maryam da ɗansa Khalil, ita kuma tana yi masa godiya bisa ga alkhairan da yake aikatawa na taimakon addini da agaji ga marasa ƙarfi. Ya ce shi fa ba ya son ta sake tafiya ta bar shi, ta ce kar ya damu, yana da Maryam da ɗanshi, sannan ta yi mishi tuni in ya haifi ‘ya mace ya sa mata Fatima. Suka miƙe tsaye yana kallonta ta soma tafiya.
Shi ma ya fara bin ta yana faɗin, "Mama, mama, ki dakata." Lokacin da hakan ke faruwa ya zo daidai da ƙarfe 5:30 na yamma. Tun misalin 5 likitoci suke kan shi bai motsa ba sai daidai wannan lokacin. Sun gane motsawar shi ne daga na'urar da take haske musu rayuwar shi. Na'urar ta soma nuna alamar ran shi zai tafi, don haka suka rikice inda suka soma ƙoƙarin haɗa wata na'urar wadda za ta taimaka musu wajen dawo da shi. Maryam ta fahimci hakan, don haka sai ta zo kusa da shi da gudu, ta soma girgiza shi da ƙarfi tana faɗin, "Lovely, kar ka bar mu ka tashi." Cikin wani kuka mai tsanani. Mu'azzam yana bin mahaifiyar shi lokacin da take shigewa maƙabarta. Zai shiga sai ya jiyo ihun Maryam tana ƙwala mishi kira. Ya waiwaya da sauri sai ya ji ƙarar rufe ƙofar maƙabartar. Yana waiwayowa sai ya ga babu maƙabartar samsam.